Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 61.
A da ta yi murmushi mai ciwo da ci gaba da faɗin Ruwani shi ya canza tunanina daga fashin rasa masoyi zuwa na mallakar dukiya. Don huɗubarsa ce ta fahimtar da ni cewa ina dukan taiki ne kawai ina barin jaki. Haukana kawai nake akan na fi Firdausi ‘'ya'ya, na fi ta nasara a yanzu. Sai dai ashe dukiyar da mijinta ya mallaka a cikin 'yan uwansa ta ninka wadda nawa mijin ke da shi kusan sau 7. Kaso 2 na dukiyar gidan nan mallakarsa ce, kaso 1 ne kawai na mazajenmu da Hajjo. Gaba ɗaya komai ya susuce min a wannan lokacin, na ma nemi rasa makamar tunani da hankalina. Amma sai ya dinga kwantar min da hankali ta hanyar nuna min idan har zan taimake sa mai aiki tare, to lallai dukiyar Baba Malam za ta koma ƙarƙashin ikonmu. Na ce masa ta yaya kenan? Ya bani tabbacin ta hanyar Abdallah. Tunda akwai shakuwa sosai tsakanin Nu'aima da Abdallah, hakan na nufin nan gaba kaɗan soyayya za ta bayyana a tsakani duk da ƙuruciyarsu. Don ba zai wasa ba wajen ɗora Abdallah akan matakin da ya kamata game da Nu'aima. 100% na yadda da hakan a wancan lokacin, saboda a yanda ya faɗaɗa min bayanansa, na fahimci in ba ta wannan hanyar ba babu inda za mu iya mallakar wannan dukiya. Wannan shine sanadin dunkulewar mu waje guda ni da Larwan muka fara aiki tare. Amma wallahi kullum hankalinmu cikin ƙara tashi yake game da haɓaka da dukiyar Suraj ke yi, abin kamar roƙo. Shi ma kuma sake ɗaukaka yake fiye da sauran 'yan uwan nasa akan ilimi da soyayyar mutane. Wanda ɗaukakar tasa ita ma tana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara sa Ruwan ɗin yana son cutar da shi. Haka muka ci gaba da tafiya muna ma Suraj saran ɓoye da iyalinsa, har ma da duk wanda tsautsayi ya sako shi a tarkonmu. Don kore Rabi na ɗaya daga cikinsu. Mun saka ta tana mana wasu ayyukan akan dole, wasu kuma bata ma san ana amfani da ita ba, musamman ta wayarta. A kwana a tashi mun ci gaba da tafiya. Wata rana mai nasara akan aikinmu, wata rana su tsallake tarkonmu. A haka maganar soyayya Abdullah da Nu'aima ta fito, har ta kai Nasir ya yi zuciya ya bar gidan nan don shi ma yana son ta. Da gaske Abdullah na tsananin son Nu'aima, kamar yadda ita ma take son shi, saboda tsananin shakuwar da ke tsakaninsu. Amma a hankali muka fara canza tunanin Abdullah, muna kwaɗaita masa dukiyar Suraj. Tun yaron nan baya fahimta me muke nufi yana bijire mana har ya hau kan hanya, saboda ɗauke shi da iyayen shi suka yi zuwa wajensu. Don mun fahimci zamansa a wajen Firdausi ne ke mana illa, ko mun masa huɗu ba ita ce take wargaza mana komai ta hanyar ƙaunar da take nuna masa ta gaskiya. Gaba ɗaya mun tattare shirinmu ne akan auren Nu'aima da Abdallah. Shi yasa duk likitan da aka samo da tabbacin zai mata aiki akan matsalarta, sai mun bi duk hanyar da zamu bi wajen daƙile haka. Saboda wani likita ya tabbatar mana da wahala idan aka yi mata aikin nan ta tashi. Mu kuma burinmu mu yi amfani da wannan damar sai bayan aurenta da Abdallah ya mata aikin ta sheƙa, mu samu abin da muke buƙata. Dan idan har muka gama da yarinyar, kau da ƙaninta abu ne mai sauƙi a gare mu. Har Allah ya sa burinmu ya cika, aka tsaye da ranar auren Abdullah da Nu'aima. Sai dai Abdullah bai san da shirinmu akan bayan aurensa da Nu'aima so muke ta mutu ba. Wannan daga ni sai mahaifinsa ne muka san shirinmu. Amma kash, sai tarihi ya nemi maimaita kansa tsakanin Adawiya da Nu'aima, kamar dai ni da Firdausi. Don kuwa dai Adawiya soyayya Abdullah ce ta mata shigar sauri. Tun tana ɓoyewa har ta kai ta gagara hakan lokacin da ta tabbatar zai kuɓuce mata. Ni na jima da fahimtar tana son shi, amma sai na ɗauka kawai ƙuruciya ce. Sai da aka tsaye da ranar na fahimci yarinya ta da gaske take yi. Shi ne fa na samu abban Abdullah da zancen ko za mu samu mafita. Kai tsaye nuna min hakan ba mai yiwuwa ba ne. Na harzuka matuƙa don ina buƙatar farin cikin ‘'ya'yana. Don haka na ce to kuwa sai dai kowa ya rasa. Da dai ya fahimci zan lalata komai bayan nasarar da ke tunkaro mu, sai ya lallashe ni akan to na fahimce shi mana. Mu bari a auren Nu'aima da Abdullah. Bayan komai ya faru Nu'aiman ta mutu wajen aiki, duk yanda za a yi zai yi aura ma Abdullah Adawiya. Na zauna ne nazari sosai kafin na yarda da tsarinsa. Don nima a nawa hangen dukiyar da zamu mallaka idan har Abdullah ya auri Adawiya, to za ta sake dawowa ne wajena, tunda jikokina ne za su zama magadan Abdullah. Daga haka muka ci gaba da shirye-shiryen biki. Sai dai kash, ana gobe matakin cikar burinmu zai tabbata aka sace Nu'aima. Ina mai tabbatar muku mun fi iyayenta shiga tashin hankali a wannan lokacin. Duk da ni ɗaurin auren Adawiya da Abdullah ya ɗan min daɗi da har tashin hankali na ya sassauta.
Amma bayyana muku irin ruɗanin da Rulwani ya shiga a wannan ranar ba a magana, don har sai da muka samu matsala kanmu ya rabu. Ni haushi na ƙiyayyar da Abdallah ya nuna akan yarinyata, shi kuma Lulwan takaicinsa suɓucewar damanmu. Daga baya dai muka daidaita, muka tafi shirya plan B. Iya bincike kuma mun yi, mun rasa gano ya akai, ta wace hanya hakan ta faru, sannan wane ne ya aikata mana haka. Da gaske mun fara zargin asirinmu ne ya tonu. Sai dai har ƙura ta lafa ba mu ga wani alamar hakan ba, sai hankalinmu ya ɗan kwanta. Karan farko Hajja ta yi murmushi mai ciwo, amma bata ce komai ba. Hada ta ci gaba da faɗin mun sake son ƙulla auren Abdallah da Nu'aima a karo na biyu. Sai kuma ga Nasir ya dawo shi ma da soyayyarta. Da alama kuma ta yi shirin amsarsa. Sannan Hajja da Anana sun goya masa baya a wannan karan. Shi kansa Siraj mun fahimci so yake ba mu Nasir ɗin. Don yadda suke takun saƙa da Abdallah bai sa wani ya taɓa goyon bayan Abdallah ba. Muna tsaka da neman mafita Abdallah ya saki Adawiya da Yusra. Wannan saki shine ya kawo saɓani mai girma a tsakaninmu. Dan ni kam dai na tabbatar musu sai Abdallah ya mai da Adawiya zan ci gaba da goya masa bayan ci gaba da aiki tare. Amma sai Abdallah ya tubure. Ƙarshe ma ya gudu ya bar gidan saboda takurawa da muka yi masa ni da abbansa. Sai dai ya tabbatar mana shi fa da gaske yana son Nu'aima, ya kuma gaji da biye mana. Hankalinmu duk ya tashi, don tabbas da gaske mun ga soyayyar yarinya a idanunsa. Mun kuma tabbatar ya daina mana biyayya kenan. Ana tsaka da wannan rikicin ne ciwon da nake ji ya takura min. Ba tare da sanin kowa ba Mustapha ya kai ni asibiti. A gwaje-gwajensa aka tabbatar mana da ina ɗauke da ciwon kansar jini, ga kuma ciwon zuciya da ya ci jikina sosai shi ma, wanda na tabbatar yana da alaƙa da hana kaina zaman lafiya da nai akan ƙaddarar da ban isa in canza ta ba, tunda rubutacciya ce daga littafin Firdausu da Suraj. Lallai jikina ya yi sanyi, duk wani kaushi na ya silale. Adadin watannin da likitoci suka kiyasin ba zan zarta ba ya ruguza dukkanin burukana da zalamata. A karan farko zuciyata ta kwaɗaitu da son yin kyautatawa ga Firdausi, ko da sau ɗaya ne a rayuwata. Kuka ya ci ƙarfinta da tari, yanzu kan gaba ɗaya ta cire ɗan kwalinta, ta tare jinin da ke fita da tarin. Sai da ta tsagaita da ƙyar sannan ta ci gaba da faɗin na roƙi Mustapha ya rufe zancen ciwo na har ga 'ya'yana, saboda bana son ɗaga wa kowa hankali. Da farko bai amince ba, amma da na ta lallaɓa shi da hujjoji sai ya fahimta. Son kuɓutar da Nu'aima daga tarkon Lurwani ya saka ni sake bin wani malami aka sakar mata jini. Ni da kaina na zuba garin maganin a zoɓo na kai sashen su, saboda a gabana Firdausu ta sa Rabi ta haɗa wa Suraj soɓo. Sai na yi amfani da wannan damar kawai. Ni na kwaɗaita ma Rabi kai ma Nu'aima zoɓon ɗaki lokacin da na shiga ɓangaren su da nufin neman kukumba. Sai na aike ta ta faɗo ma Firdausu zan ɗauki kukumbar. Tana fita na zuba maganin. Ina laɓa ta bayan kicin ɗin lokacin da Rabi ta tafi kai ma Nu'aima zoɓon. Sai kuma suka gama a falo. Ina jin Nu'aiman ta ce mata ba za ta sha zoɓo ba. Sai na shiga damuwa. Ina ta ƙulla yadda zan yi, sai kuma ga Rabin ta dawo kicin ɗin ta ɗora shayi. Dabara buga gilas ɗin wundan ce ta zo min. Rabi ta kalli wajen ta ɗauke kai. Na sake yi har sau biyu, shi ne ta leƙo. Ba ta ga komai ba da alama, shi ne na sake bugawa. Shi ne fa a lokacin ta yi tsaki ta fito don dubawa. Ni kuma na yi amfani da wannan damar na shigo na zuba maganin, na fita ta falo. Na wuce Aima na kallo, sai dai hankalinta bai kai kaina ba har na fita. Na ba da awa guda sannan na sake dawowa na laɓe jikin wundan ɗakinta. Ban bar wajen ba har ta fara ciwon ciki, wanda na tabbatar maganin ne ya fara aiki. Don haka na bar wajen cike da farin ciki. Sai dai ban isa ɓangare na ba ihunta ya karaɗe gidan. Kuma dama malam ya tabbatar min da kowane irin bincike likitoci za su yi, ciki kawai za su riƙa gani ya zuba a jikinta. Hakan ne kuma ya faru. Da wannan damar zancen cikin na sake yin amfani na tirsasa Hamisu, bisa tsoratarwar zan kashe mahaifiyarsa idan bai kawo hotunan da ni na ɗauki Yohan da Nu'aima su ba shi ba. Ba kuma Kubura ba, kamar yadda na san Nu'aiman za ta yi zargi. Na yi amfani da Hamisu ne saboda sanin kusancinsa da na Suraj sosai. Na kuma san Suraj ya yarda da shi. Sai dai duk da Suraj da Firdausa sun bani tausayi a wannan halin. Haka na danne zuciyata na ci gaba da aikata shirina, don na san shi ne kawai zai kuɓutar da Nu'aima daga sharrin Lurwan akan kwaɗayin dukiyar mahaifinta. Dabara ta ta jingina ciki ga Nu'aima da kawo hotonta ita da Yohan shine. Burina Suraj ya fushi ya ce sai Yohan ya auri Nu'aima. Ta haka ne kawai aurenta da Abdallah ko Nasir zai gagara. Duk da bana zargin Nasir da komai, amma idan har shi Nu'aima za ta aura, to tsugune bata ƙare ba kenan. Amma idan har ta auri Yohan, ina da yaƙinin zai bata kariya.
Saboda alwashinsa na ranar da aka kira shi akan wannan batun ya burge ni. Ko bayan babu raina ina fatan ya zama garkuwa ga ahalin Firdausi. Sannan Nu'aima ma za ta samu lafiya ta dalilinsa. Tunda shine likitan da dama aka ba su nambarsa, muka sace ni da Lurwan. Alhamdulillah, na ci nasara. Don kuwa da bakinsa ya furta son auren Nu'aima. Duk da Suraj bai bashi goyon baya ba a lokacin, saboda jin nauyin 'yan uwansa a kansa Abdallah. Lurwan ya shiga ruɗani ganin zai rasa dama ta biyu. Hakan ne ya sa shi ya sake dawowa gare ni mu haɗa kai a wannan karan ma. Ya kuma bani haƙuri da tabbacin zai sa Abdallah ya mai da aurensa da Adawiya da zarar an yi aurensa da Nu'aima. Na nuna masa na amince don na samu a gama magana auren Nu'aima da Yahaya cikin kwanciyar hankali. Daga haka na ci gaba da gaya wa Allah, dan a gare shi kawai nake hangen samuwar nasarar kuɓutar Nu'aima daga tarkon Lurwan. Hidima aurar da 'ya'ya kawai nake a zahiri, a baɗini kuwa ba wannan ne a gabana ba sam. Shi yasa na samu Firdausu da shawarar duk yadda za ta yi kar ta bari su Raja ba Abdallah ko Nasir auren Nu'aima. Gara a aura mata Yahaya, bisa wasu dalilai da na lissafa mata a lokacin, waɗanda alhamdulillah sun yi tasiri a gare ta. Sai dai ina shirin fitowa ne na ga Suraj tsaye a bayanmu, alamar ya ji komai da muka tattauna kenan. Hakan kuma ya min daɗi, don insha Allahu ko ba komai ina da yaƙinin samun nasara. Ta share hawayenta, ga murmushi kuma a fuskarta. Ta ci gaba da faɗin jin tabbatuwar auren Nu'aima da Yahaya shine nasarata ta farko, da ko bayan na bar duniya ina son ‘'ya'yana su tuna su farin cikin alkhairin da na taɓa ƙullawa a rayuwata ta zaman gidan nan. Ko murna aurar da ‘'ya'yana guda biyu a ranar ban yi ba kamar yadda na yi na Nu'aima, amma a baɗini na bar wannan nasarar tawa. A zahiri kuwa na shiga jerin masu ƙololuwar tashin hankali kamar su Abdallah da Lurwan da rayuwarsu ke a gigice. Don wallahi a ranar da aka ɗaura wannan auren, kaɗan ya hana zuciyar Lurwanu bugawa a gidan nan. Ya kuma sake ɗaukar alwashi kala-kala akan koma ta halin ƙaƙa sai ya samu cikar burinsa. Wannan furucin nasa ne ya saka ni saka ƙanwata bin 'yar tawagar kai amarya. Sai da na tabbatar Nu'aima ta shiga ɗakin mijinta lafiya ta hanyar ji daga gare ta, sannan hankalina ya kwanta. Duk da na tausaya yarinyar inda ƙaddara ta jefa ta, amma sai na mata fatan samun kariyar Ubangiji da nasarar canza su a dalilin shigowarta cikinsu. Daga haka na ci gaba da ɓoyayyar jinyar da mijina ne kawai ya sani, na kuma da kufa neman gafarar Ubangiji ko zan samu sassaucin ragowar zunubaina. Abin da ya sa na bi ku Austria kuma ganin Nu'aima, saboda ko zan samu neman gafarar ta ne. Ban sani ba ko kafin ta dawo ƙasar na rasa raina. Ta ɗaya gefen kuma ina son sa wa Lurwani ido ne. Dan a yanzu na daina sanin komai daga shirinsa, saboda ya fahimci bana tare da su a yanzu. Ko amincewa da zaman Adawiya a gidansa da nai, tana min aikin saka masa ido ne. Dan duk wani motsinsa ita ke kira na tana sanar min, ba tare da ita kanta ta san aiki take min ba. Dan ban fito fili na sanar mata manufata ba. Wannan shine labarina, shine ƙaddarata, shine kuma son zuciyar saran ɓoye da na aikata muku Firdausi. Na san ba za ki taɓa yafe min ba ke da zuri'arki, shi yasa ma ba zan matsa wajen neman yafiyarku ba. Kai ko ma kin yafe min, Allah ba zai yafe min ba. Dan na san na cutar da ku iya matuƙa gaya ta hanyar saran ɓoye. Na aminta ku kai ni kowace irin kotu a yanke min hukuncin da ya dace da ni, kafin na fuskanci babbar shari'a ta ga babban alƙali. Ta ƙare magana da tari mai tsanani. Sosai yadda take tarin guda-gudan jini ke faɗowa ya tada hankalin kowa a falon. Ta matsa gare ta ta riƙe ta sosai a jikinta tana kuka. Da kyar aka samu tarin ya lafa. Duk da Yohan na jin zafinta har yanzu, dan shi bai ji wani tausayinta ba, kuma duk da ƙoƙarin ƙulla aurensa da Nu'aima da ta yi a ƙarshen ɓarnakun da ta tafka, amma sai ya ba da shawara a kwantar da ita, za ta samu sassauci daga yawan tarin. Da shawararsa aka yi amfani wajen kawo mata ƙaramar katifa aka kwantar da ita ɗin, aiko sai tarin ya lafa. Murmushi tai tana kallonsa. Murya na rawa ta ce, na gode Yahaya. Allah ya azurta ka da ‘'ya'ya na gari da za su ji ƙanku. Allah ya sauƙi Nu'aima lafiya, na ga gudan jininta kafin na bar duniya. Shi dai Uffan bai ce mata ba, bai ma nuna ya ji mai ta faɗa ba. Amma jama'ar falon sun amsa mata da amin, duk da wasu ma irin zuciyar Yohan gare su, ba su ji tausayin nata ba. Abban Abdallah da ke jin kamar ya tashi ya ƙarasa rayuwarta saboda zuciya da ta kume shi, ya yunƙura zai magana, Hajja ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Dole kuwa ya koma ya zauna yana zara idanu. Ta yi gyaran murya sannan ta gyara ƙafarta mai ciwo, ta duba su ɗaya bayan ɗaya, sannan ta fara faɗin kar ma ka wahal da kanka wajen ƙaryata duk abin da Fauza ta faɗa Lurwan. Idan baka yi tunanin ana kallon ku ba, yau zan sanar maka cewar na jima da fahimtar kai da ita su wane ne a cikinmu. Na bar ku ne saboda na muku talalar zuwan wannan rana.
Na jima ina zargin akwai wani abu a zuciyar Lurwan game da ɗan uwansa. Dan ya sha kawo min sukarsa akan me yasa kaza da kaza dole sai da umarnin ɗan malam ake yi a gidan nan. Sai dai ina nuna masa ɓacin rai. Amma ban sake tabbatarwa ba sai bayan tsaye da ranar auren Abdallah da Zainabu. Dan da kunne na ji duk abin da kuka tattauna akan soyayyar da Adawiya take ma Abdallah, tare da shirin ku na bayan mutuwar Zainabu zai aure ta. Hankalina ya tashi, dan zan iya cewa wannan shine sanadin girmama samuwar hawan jini na ma. Amma na riƙe komai a raina, na kasa faɗa har sai da ‘'yar uwata ta zo duba ni, wato Anana. Ban so faɗa mata ba, amma na fahimci dole ne na samu shawara daga wani kafin lokaci ya ƙure, don wannan abu ne mai matuƙar sarƙaƙiya. Don haka na samu lokaci a wani dare muka yi maganar. Ita ma hankalinta ya ƙololuwar tashi da jin wannan zance. Don haka ta kawo shawara, ai tun da saran ɓoye kuke, mu ma ya kamata mu bi ta zagon ƙasa, mu kama ku a hannu dumu-dumu. Ita ce ta kawo shawarar sace Zainabu a ranar ɗaurin aurenta. Don haka ne kawai zai wargaza auren cikin sauƙi. A cikin shirinmu Amir ya shigo rayuwar Zainabu a matsayin abokin Abdallah. Amir kuwa abokin Nasir ne. Don Nasir shine muka ba aikin a hannunsa. Ni ce da kaina na shiga na haɗo kayan Zainabu a ɗakinta, na kuma jefa su ta taga. Sannan ina cikin ɗakin Yusra ta shigo, da alama ban ɗaki za ta shiga. Na tabbatar ta ga mutum, sai dai ban sani ba ko ta gane ko waye ko bata gane ba. Abdallah ya so lalata mana shiri a ranar, saboda jan ra'ayin Zainabu da ya ta yi akan su hira. Sai dai kuma dalilin Adawiya hira ba ta yi tsaho ba. Nasir ya samu damar ɗauke Zainabu ya kai ta wani gida. Ba mu dawo da ita ba sai bayan sati 2. Daga haka muka ci gaba da bibiyar duk wani taku naku. Hatta sace lambar likitan da zai ma Zainabu aiki na ji a raina cewa wani ne a cikin ku ya sace ta. Sai dai bani da hujja, shi yasa ne shiru. Ina kan sani na amince da aura ma Abdallah Adawiya saboda ɗana tarkon farko a gare ku. Ina son kuma na tabbatar idan da hannun Abdallah akan shirinku, ko kuma kuna amfani da shi ne ba tare da shi kansa ya sani ba. Na kuma hana Yusra tarewa, don dama ba zan yarda ta tare ɗin ba. Sannan tafiya da Zainabu Umara yana da nasaba da son sake tabbatar da komai, na kuma tabbatar ɗin. Waya ma da aka ɗaga Khadija na hana Abdallah zuwa Najeriya, duk a cikin shirinmu ne. Sannan mun sa Nasiru ya dawo rayuwar Zainabu ne dama don ya sake wargaza magana aurenta da Abdallah da ke tanacin son ganin an sake kulla tsakaninsa da ita. Dan na san hakan ma duk cikin shirinku ne. Maman Aida da ta zama kawar Adawiya a Saudiya, shi ma duk cikin shirinmu ne. Mu ne muka sa ta samun kusanci da Adawiya da kuma ɗora ta akan matakin kasancewa da Abdallah. A tunaninmu ko za ku dawo hayyacinku ku yarda da ƙaddara, amma sai kuka sake tura kanku a cikin ramuka. Tarayyar Maman Aida da Adawiya ne ya ba mu damar sake fahimtar ba da sanin Abdallah kuke wani abun ba, dan ba komai kuke sanar masa ba akan shirinku. Sannan lalle da gaske yana son Zainabu, duk da ya raba hankalinsa biyu akan soyayyarta da dukiyar mahaifinta da kuka kwaɗaita masa a rai. Ta kuma haka ne muka fahimci banzar sana'a da Abdallah yake ƙoƙarin jefa kansa a ciki. Amma alhamdulillah, mun yi ƙoƙarin maido shi kan hanya ta dalilin mijin Maman Aida ɗin, wanda ta hannunsa muke jin duk wani motsin Abdallah a yanzu haka. Magana cikin Zainabu shine ya hautsa namun tunani, saboda ba tare kuka aikin ba yasa ban fahimci komai a ciki ba. Duk da ina zargin kuɗin ne duk da haka. Amma ko da na tabbatar Zainabu ta kai mutuncinta gidan aure, wannan ruɗanin na magana ciki bai bar ni ba. Sai yanzu da Fauza ta warware komai akan samuwar ciki da fitarsa. Na kai Uwaliya aiki Abuja ne dama don Lurwan ya yunkurin yin amfani da ita, kamar yadda Nasiru ya gano mana hanyar da suke bi wajen yin amfani da Rabi. Na tabbata alwashin da Yahaya ya ɗauka akan gano kowane ne ba zai tashi a banza ba, ba kuma zai samu sauƙin ganowar ba sai da wani a tsakani. Shi yasa na tura Uwaliya ta fara sauka a gidan Lurwan na kwana 2, sannan aka kai ta wajen Zainabu. Ita kanta bata san amfani zami da ita ba. Na ɓoye ne saboda fahimtar idanunta a buɗe suke da son kuɗi. Ko nawa Lurwan ya bata lallai za ta amince ta yi masa aikin da yake buƙata akan Zainabu. An koyi sa'a, shirinmu ya tafi daidai. Saboda Nasiru ma mutum ne mai ƙwaƙwalwa da hikima. Hatta da yawan shigowa Najeriya da Abdallah yake suna ganawa da Lurwan, don mun sani. Don duk inda ya sa kafa Nasiru na biye da shi, ba tare da ya sani ba. Kai hatta binmu da Abdallah ya ƙasar da aka yi wa Zainabu aiki na sani. Don ko a ran da Yahaya ya gansu suna magana da Lurwan, ni ma na gansu. Sanin da nai babu wata hanya da za su iya cutar da Zainabu saboda tsaron da take samu a wajen, ya sa na watsar da lamarinsu. A yanzu haka mijin Mama Aida shine ya taso mana ƙiyar Abdallah zuwa Najeriya har ya halarci wannan bikin, duk da ya zo ne a makare. Ta ƙare magana tana nuna inda Abdallah ke zaune kansa a duƙe kamar munafiki.
Har ga Allah da yawan mutanen da ke falon sai yanzu suka san da zamansa a falon. Hajja ta sake gyara zamanta tana kallon kowa. Na san wasu za su ce me yasa duna san wannan amma na ɓoye matsayina na mahaifiya ga waɗannan yara su duka. Amsar ku ita ce, duk da ni mahaifiya ce a gare su, fitowa da lamarin kai tsaye dasa sabuwar fitina ce da za ta fi wadda muke ciki girma. Dan idan har tun a wannan lokacin na fito da komai, za su kare kansu ne akan ba haka ba ne. Su jefa zuciyarmu a ruɗani mu duka, ko kuma su canza salo. Ko komai ya ɓaci, duniya ta san halin da muke ciki, maƙiyan da ke waje kuma su samu ƙofar yin kutse cikin wannan zuri'a, su ƙara saɓarar da sauran abin da ya rage daga gare mu. Kyakkyawar rayuwar da aka gina tsawon shekaru za ta wargatse, ta lalace, kowa ya fita hayyacinsa. Idan haka ta kasance kuma, ban ci riba ba. Sannan wahalar da malam ya sha akan son gina zuri'arsa bai ci riba ba kenan shi ma. Dukansu ne na haife su, kuma tun ƙuruciyarsu na san halin kowannensu. Dama can Lurwanu hatsabibi ne tun yana ƙaraminsa. A cikin ‘yan uwan nasa babu wanda bai sha wahalarsa ba. Kaifin addu'a ne kawai ya ladabtar da shi. Sai kuma kawaici da iya zama da su da ɗan uwansu ya. Na yarda idan har ka sami kyakkyawar tushiya daga yarintarka, da izinin Allah za ka azurta da kyakkyawar albarka. Kasancewar ɗan malam nagari, mai haƙuri da kawaici, mai juriya da riƙe girmansa, matsayinsa na babba ga ‘yan uwansa, shi ne ya taimaki wannan zuri'a da kaiwa haka, ba tare da mutanen waje sun yi tunanin samun ɓarakar shigowa cikinsa su wargaza mu ba. Allah ya yi wa ɗan malam baiwa ta kyautar abubuwa da yawa: ilimi, hankali, dattako, dukiya, sanin ya kamata, nasaba. Sai dai hakan ba yana nufin zai more rayuwarsa 100% ba, don ya haɗa komai. Shi yasa Allah ya jarabce shi da hatsibibancin Lurwan da na matar ɗan uwansa Mustapha. Suka dinga wajiga rayuwarsa saboda Ubangiji ya gwada ƙarfin imaninsa. Ko ni da nake mahaifiya a gare shi ina jin sha'awar koyi da halayensa na haƙuri da juriya. Duk da zuciyarsa na ƙonuwa shi da matarsa da 'ya'yansu. Wannan kawai cin da uzuri shine ya kai mu ga matakin da nasarar a yau. Gashi su da suke cin dunduniyarsa, su ne a gabanmu suke faɗin tsiyatakun da suka aikata da bakinsu. Me yafi wannan nasara daɗi ga bawa kuwa?
To kaji, dama haka abin ya kamata ai ya kasance, idan mutum ya yi shuka sai ya girbi abarsa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.